Yanzu kai ya
Ka haɗa duka ka shanye su.
Ki shanye wannan kayan zaƙin?
Shanye gaba Ɗayan su sai ya cinye. Abin da ya ragowa in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba haka za mu haƙura.
Shikenan.
Eh.
Kuma dai tsakani da Allah, zaƙin kazan nan yanzu a ce an tattare min kazan nan an jibga wani.
Ai ka ci rabanka, ai ban ma san ka shigo ba ne. Sa'a ka ci, bai fito da wuri ba.
Allah ne ka min kaifin basira. In tsaya rage mata ƙarfi da tuni wannan ɗan gangamin za a tura gaba ɗaya.
Gidan Daushe.
A duniya ina son kaza. Kai. Duniya kenan.
Maza autan mama, zauna ka ci. Bari ma in zauna a kusa da kai.
Amarya ce da ka ci a hankali tunda baka saba ba.
Maza ka cinye kaza da kakka rage.
Kai. Amarya, maganar kaza na da ya ci kaza. Amma dai ba nan zai kwana ba.
To ashe ni ma ba zan kwana a nan ba. In dai har ba zai kwana a nan ba, to me amfanin yi ma jawabi tun baya?
Ke na auro ko ka ɗan gangami na auro?
Dukan mu ka auro.
Wannan abin da nake ganin zai yiwu nan ƙasa kan layin kika karya kafana. Akwai ɗaki na masu gadin irin sabis ɗin nan. To na nemi alfarma za su bashi ke kwana.
Ashe za mu je mu haɗu mu uku daga ni har masu gadin da shi mu kwana. Ƙafa ta ƙafar shi ba ma rabuwa.
Kai.
Maza.
Yanzu kina ganin wannan ma'abocin cin gwaza makani ne. Gwaza makani wannan ya samu.
Eh, yau kuma ya samu kaza.
Wannan gaskiya ne. Nan ya gamin wajen kan. Allah ya isa na.
Dai ka
Ya gamin wajen kan.
Ya ƙara ka hannu maki hannun.
Ko in samo ma kofi. In samo ma kofi? Ko in samo ma ludayi? Da ya ce sai in gane mahaukaci ne. In samo ma ludayi?
To kai ne babban mahaukaci, kaka ƙara cewa ɗana mahaukaci, ka kiyaye ni.
To yanzu ban yi wasa da ɗana ba da wa zan yi? Ai ɗana ne, dole in yi wasa da shi.
Amma kaka ƙara ce mai mahaukaci.
Ko in samo maka ludayi?
Yawwa.
Ko in samo maka kofi?
Kai tsawa kake mai fa.
Kai!
Dama ba wani abu ne ya sa na zo ba, saboda yadda wannan bawan Allah Daushe ya ci mutuncin ki. Ya ci mutuncin mahaifiyarki. Ya tana ta shiga ban ɗaki ya bi ta cikin ban ɗaki don rashin mutunci. Bai san darajar ku ba. To shine na tsaya ne ɗan nazari na ce to gwara in zo in same ki mu yi magana da ke mu samu mu fahimci juna. Na samu ni in aure ki. A ce kamar mahaifiyarki tana ban ɗaki ya shiga ya ce zai zuge wando saboda Allah saboda abin nan ka.
Abin duniya baya ɓuya.
To Wallahi mun ji labarin wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi. To kin gani? Shi ne dama na zo na ce gwari in zo mu tattauna da ke in samu ni mu samu mu fahimci juna ni na aure ki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ni fa ba shi ya ce in tafi ba.
Waye ce ki tafi?
Bai kore ni ba tunda ya leƙa mahaifiyata a banɗaki. Ta ce ba za ta ɗauki wannan iskancin ba, ta ce sai na tafi.
Ba na ji ba dai, ba wai da ya shiga ban ɗaki ya ga mahaifiyarki a ciki ba. To ni in ni na shiga ciki wallahi tana tsugune wallahi ruba ido na zan. To ai wannan rahin mutunci ne, amma kin ga idonsa a buɗe ya shiga ciki saboda rahin mutunci.
An kuma.
Me? A misali ma nake miki wai a ce. Kin gani? Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah, wana littafi ne kuma kitabul menene
Kitabul Ma'aruni? Na ce miki Kitabul Ma'aruni shafi na 6. Kisira ta 8 in kika duba za ki ga in dai mutum ya ce da matarsa tafi to kamar ya sake ta ne, ba aure a tsakaninsu.
Allah sarki, rawahul waye kuma.
Kin gani?
Gaskiya ni yanzu ko da zan karɓi wata soyayya sai mijina ya ce ya sake ni tukuna na yi idda tunda ba aure akan aure ai.
A to shikenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Aure kan aure. Yau misali tun da ya ce ki tafi aikin tafi. Kin gani?
Ni fa gaskiya Abin da isa dama na zauna da shi saboda 'ya'yana, kuma bai sake ni ba. Ina da 'ya'ya fa.
Magana ƴaƴa da kike faɗe, ki rabu da shi, ƴaƴan me ki ƙyale masa, ki zo mu yi auren mu mu ƙyanƙyashe wasu.
'Ya'ya? A kyankyashe sai ka ce wasu kaji?
A'a, wani kaji? Wallahi ki zo mu yi aure mu ƙyanƙyashe wasu, shikenan fa. Haba ma ai kai, wallahi da kin ɗauke ya lokacin da kalli musu ki taure jikin jani kawai gaba ɗaya da kika sa in riƙe ki, amma yanzu abin da nake so da ke kawai shikenan.
Ni dai gaskiya ba wata soyayya da zan amshe shi da aure na a kaina.
Eh.
In ka ga na yi abin sai dai in mijina ya sake ni. To in ya sake ni ba yanda zan yi.
Na fahimci cewa ba za ki gane abin da nake nufi ba. Eh, amma kuma wallahi za ki sha wulakanci a gunsa. Allah wallahi, saboda irin mugun nufi da yake a kanku, wallahi mugun nufi da yake a kanku, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne wallahi. Ki shawara abin da kika kudurce a zuciyarki, eh, shikenan kawai, ba matsala. Eh.
Ya sai na yi tunani.
Shawara ki abin nan. Allah sa dai ba za ki da mugaye ba. Ma za ki da gida. Amma da kin daka ta tawa da mun yi auren nan mun kyankyashe wasu ƴaƴan.
Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba, Habu na Habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango, zauna. Zauna ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru? Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki, sai kuma mu ganka ranta batan ta kuka.
Kuma ba share baki ba kama take ban ta kama kukan za yi kukan za yi.
To ai kukan ka zo da shi. Kai da ango.
Kwanan goyo fa ne fa. Kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
To kai banda abanka Daushe, me dan kai goyo ba ya halaka goyo ba? Wani abu ne dan ka goya ta? Ka tallata shi ka.
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan nan.
To ai shi ne.
Ina yaron da ta ce za ta zo da shi?
Eh.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika sai yaron nan yayi gammo ya ɗauka. Ya kusa binka.
Shi yaron?
Shi ta goya min.
Kamar ya ta goya a bayan ka kwa
Ta goya min shi. Bai ya hana ta bacci.
Eh, a ƙwarai. To kai renansa kenan. Kai kamar yaya ni ba ban gane harkar nan. Ka zo ka ni ka dame ni da kuka?
Raina ne ya ɓaci.
Haka ake yi?
Raina ne ya ɓaci idan ban yi wannan kukan ba, wato ni na sa abin da
Wai kai kana nufin da ka goya yi ba zai kashi rumfa ba?
Wace rumfar? Na tsakar gidan fa inda ta goya min shi ba. Zani fa bai sai ya ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunci yadda ka san za mu goye damin rake haka ta goya min shi. Kwana ne da goyon wannan katon banza a tsakar gida.
Shi yaron.
Shi ƙato dai.
Ai yaro ne dai ba haka tace ba.
Ƙato dai, ƙato.
A ƙwarai kai ka
Kwana ne ina zagaye tsakar gida da shi. Yaro ƙato ne madakin ƙato.
Ita tana ina?
Tana ɗaka tana bacci.
A an haɗu da aiki.
Yawwa, saboda haka ni na san irin kwanan da na yi. Yawwa, ni na san irin abubuwan da na ji. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Kar mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa, ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba ai komai ba duka daren nan hawaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai, ya zan iya komai da goyo? Budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce na yi wani komai da goyo?
To ɗaya. Yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya mafi sauƙi mafi masala.
Eh. To. Na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga wata ran za a yi da koranta. Ka ci gaba da haƙuri.
Wannan gaskiya. In ci gaba da goyon kwauren ƙatan.
Ƙwarai kwa ya za a yi wata
Kai ban abin da ban gane ba.
To.
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
Ai Daushe.
Na'am.
Duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su. Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata ran.
Da shiga ɗakan.
Ƙwarai ko ai abin ne ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wani ya haka? Kai!
Allah kai ana shawara kana ta wani uban kuka sai ka ce wanda
To yanzu man da wulakanci da goyo zan yi wani abu.
To To kai ya kake gani za a yi?
Man da ɗan iska ne kai. Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin ka inda akwai dan wani abu siya min algaragis.
Ba ta baka abinci ba?
Kai na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai hika Jakara ka siya min gurasa.